نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadas.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga 'ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
Shi wannan fikihu, idan aka ce fikihu, meye ma'anan shi a ɓangaren yare? Misali mu ce yaren Larabci, tunda shi ne yaren darasin. To mu waiwaya mu ce menene ma'anan fikihu a yaren Larabci?
To alhamdulillah, kamar yadda bayani ya gabata cewa manyan ilimai su ne ilimin aƙida da ilimin fiƙihu. To ilimin aƙida ba a kansa za mu yi magana ba. Ilimin fiƙihu za mu yi magana. Mai tambaya zai iya tambaya, to wai menene ilimin fiƙihun nan? Menene ilimin fiƙihun nan? To kafin mu shiga kai tsaye, kamar yadda mai gabatarwa ya buƙaci a yi bayani akan abin da ya shafi ma'anar fiƙihun a yaren Larabci. To malamai sun saba duk lokacin da za su yi bayani akan wani ilimi, suna ɗaukar kalma bayan kalma su faɗi ma'anarta a yaren Larabci. Saboda me? Saboda a fahimci wannan ilimin, a fahimci me ma'anarsa a Larabci kafin a zo a yi maganarsa, a maganar ma'anarsa a ɓangaren waɗanda su malaman, ɓangaren waɗannan malaman, ma'ana ɓangaren malaman fiƙihu, ya me suke nufi da fiƙihu amma yaren Larabci. Saboda me? Saboda Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi da Larabci suke. Na haka ba za ka fahimci addinin Musulunci yadda ya kamata ba sai ka fahimci yaren Larabci. To shi sa mu ma za mu bi ta wannan yaren Larabci. Idan aka ce fiƙihu, ana nufin alfaham. Ma'ana mutum idan ya fahimci abu, za a ce faqihahu, ya fahimce shi. Wanda kuma wannan ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyin da suka zo kalmar fiqhu ta zo take nuna ma'anar fahimta, alfahamu, akwai ayoyi kamar haka. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin suratul A'raf: walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Kaga kalmar alfiqhu ta zo anan, ma'anarta lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimtar addinin Musulunci da wannan zukatan nasu. Sannan aya ta biyu wadda Allah madaukakin sarki ya hakaito mana faɗin Annabi Musa lokacin da Allah ya aiko shi ga mutanen Fir'auna, sai ya ce: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaga kalmar alfiqhu ta zo, yafqahu qawli. Annabi Musa ya yi wancan addu'o'i ne Allah madaukakin sarki ya bashi hikima ta yadda zai ringa gaya wa mutanensa abinda Allah ya turo shi, yafqahu qawli, domin su fahimta. Kaga alfiqhu ta zo da ma'anar alfaham. Sannan daga cikin wata ayar da wadda a takila akan ta zamu tsaya sai mu tafi sama za sallama, Allah madaukakin sarki yana cewa a hikayar mutanen Annabi Shu'aibu da ya zo ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. To daga ƙarshe, saboda girman kansu da ƙin karɓar gaskiya, sai ƙalu ya Shu'aibu, sai suka ce: ya Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Suka ce wai ya Shu'aibu kai tsaye, ba da sun ce annabin Allah ba, ma nafqahu kathiran, ai wai ba ma fahimtar abin da kake faɗa ma. Ko da sun fahimta, amma ba sa fahimtar ma'anar abubuwan da Da zai biyo baya idan suka kafircewa Allah da manzansa. Al-mahallin shahid dai shine ma nafqahu kathira. Haka nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, wanda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa bayan wata daga cikin matan sahabbai ta zo ta tambayi manzo Allah sallama abin da ya shafi tsarki da ya za ta yi tsarki na jinin al'ada idan ya ɗauke. To sai abin ya burge Nana Aisha, sai take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar, madalla da matan mutanen Madina, lam yamna'hunna al-haya ay yatafaqqahna fi din.
Masha Allah.
Kunya wadda take a zargi bata hana su sun fahimci addinin su ba. Kaga lam yamna'uhunna al-haya ay yatafaqqahna, ta yi amfani da kalmar fiqh. Kaga ita ma a nan saboda su ma Larabawa ne, manzon sallama balarabe ne kuma sahabbansa Larabawa ne. Sannan haka ya zo hadisin manzon Allah sallama lokacin da Abdullahi dan Abbas ya je ya kwana a gidansa, saboda manzon sallama yana auren kanwan mahaifiyarsa Maimuna bintul Harith. To da ya je ya kwana, sai Abdullahi dan Abbas ya je wajen manzo Allah, ya je ya ɗauko wa manzo Allah sallama abin ruwan da zai alwala, ya ajiye masa lokacin da manzo Allah sallama ya shiga bayan gida. Manzo Allah sallama ya fito, sai tambaya waye ya zo ya ajiye wannan ruwan alwala. Sai Maimuna, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace Abdullahi dan Abbas ne. To manzo Allah sallama sai ya ji daɗin wannan abun, kuma ya ga eh lalle Abdullahi dan Abbas ya yi basira, ya yi hikima, sai ya mai addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din. A wata ruwayar wa allimhu ta'wil. Kaga Allahumma faqihu fid din, kalmatu fiqhu ta zo, Allah ka fahimtar da shi addini. Wannan shi yasa Abdullahi dan Abbas ya yi fice a cikin sahabbai da kuma sauran malamai.
Na'am. To wannan idan muka waya tsantsagwaran kalmar fiqhun kenan a yaren Larabci. To amma kuma nakan ji malamai suna cewa idan aka ce fiqhun nan akwai kuma wani ma'ana wanda ke da dukka zan ce, ko ma'ana wani fahimta ne wanda yake da dukka, sai wanda yake da zurfi, wanda sai an lura, an yi ta'ammuli, an natsu, sannan akan iya fahimta. Idan aka ce mutum, shin ya abin yake?
Eh, lallai malamai sun yi maganar nan. Wasu sun ce idan aka ce alfiqu ba ana nufin fahim kawai ba, ana nufin alfahmu daqiq, ma'ana fahimta wacce take tattare da ilimi da kuma alfaham da fahimta, sannan kuma da fitna. Dole ne mutum sai ya amfani da tunani, ya yi amfani ya tunani mai zurfi, ma'ana na farko ya san abun kuma ya fahimce shi, sannan ya yi zurfi wajen fahimtar tasa. Ba kawai ana nufin abin da yake kawai ka fahimta abu ba. Amma dai da yawan malamai sun fi kawowa cewa idan aka ce alfiqu ana nufin alfahmu kawai, mujarrad alfahm, ka fahimci abu. Ka fahimci abu. Shi yasa suke da wajen wasalin kalmar fiqhu din suna cewa misali faqiha idan mutum ya fahimta kawai kai tsaye, idan ya fahimta. Faqaha idan ya riga waninsa ga fahimta. Sannan faquha idan fiqhun ya kasance ya zama kamar ɗabi'a a wajensa, ma'ana ya zama faqihi. Kaga wannan
kai tsaye kawai yake iya fahimta mai dogon zurfi.
Kuma za a iya ce masa kai tsaye wannan faqihi ne. Kaga wannan ya nuna kenan da kalmatul fiqhun kanta tana nufin alfahamu kai tsaye, ba tare da sai an yi zurfin tunani ba da sauransu.
Na'am. To akar makala, da yake da shirin namu na kowa da kowa ne, bai tsaya ga ɗaliban ilimi ba kawai da kai ta jerin musu ayoyi da hadisai. Duk da ke dai a cikin bayananka ka yi bayani filla-filla wanda kowane mustawa, kowane mataki na mutane za su iya fahimtar shi kai tsaye. To amma kuma akwai wata gaban da na san kai tsaye za ta yi daɗa fito da al'amarin fili, wanda ke shine abin da ya shafi idan aka ce fiƙihu a ɓangaren malaman da suka san makaman ilimin fiƙihu ɗin. Shin idan aka ce fiƙihu, ya al'amarin yake? Kamar yadda mutanenmu kan fahimci cewa fiƙihu wani abu ne haka kawai wanda ake yin shi sama-sama haka, ko wani abu ne da mutum ya ɗan haddace wasu 'yan littattafai, ya ɗan yi abin da littattafan shi Akhdari da sauransu zuwa Wasu matakin littattafai akan ce mai fiƙihu. Shin haka al'amarin yake koko akwai wani ma'auni da malamai suka sa wanda za a iya gane mutumin da yake da ilimin fiƙihu ko kuma mutumin da ya fahimci addinin shi?
To alhamdulillah, wannan gaba lallai tana da mahimmanci sosai. Na farko mu sani cewa kai tsaye wannan ilimin fiƙihu da ake cewa ba kai tsaye aka tsince shi haka ba. A'a, ya bi wasu matakai. Da farko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai, idan aka ce mutum ya zama faqihi, idan aka kalli malami aka ce faqihi ne, ko kuma aka ce ilmul fiqh, ana nufin abin da ya shafi dukkan ilimin shari'a umuman. Ma'ana abin da ya game gaba ɗaya, ya haɗa aƙida, ilimin tauhid da aƙida, ya haɗa da ilimin fiqh wanda za mu zo mu ji ma'anarsa wajen malamai da suka keɓance shi, sannan ya haɗa da abin da ya shafi al'adab da kuma ɗabi'u, al'akhlaq da sauransu. Ma'ana dai ana nufin ilimin addini a taƙaice. Ma'arifatun nafsi ma laha wa ma alaiha, kamar yadda Abu Hanifa ya ce. Shi yasa idan muka kalli nassoshi na Alƙur'ani da hadisan manzon sallama, za mu kusan duk in kalmar fiqh ta zo a shari'ance tana nufin wannan ma'anar kawai, fahimtar addini gaba ɗayansa. Fahimtar addini gaba ɗayansa, wanda kamar idan muka kalli ba hadisin manzon sallama wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Muawiya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon sallama yana cewa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah madaukakin sarki ya nufe shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. A nan ba ana nufin fiƙi wanda za mu yi magana da shi kaɗai ba, addinin gaba ɗaya ake nufi. Addinin gaba ɗaya. Haka nan idan muka ɗauko ayar da take magana akan wa makanal mu'minuna liyanfiru kafa walau ya nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini, domin su fahimci addini, su koye shi, su fahimce shi. Ana nufin addini gaba ɗaya, ba iya ilimin fiƙi ba. Kaga wannan marhala ko kuma in ce lokacin farko inda fiƙi ya biyo. To sai kuma daga nan malamai sai suka taho, ana tafiya ana tafiya, musulmai suna ƙara yawa, waɗanda ba Laraba ba suna shigowa cikin Laraba. Don haka dole ne a buƙaci kowane ilimi a keɓance shi ɓangare saboda a fi fahimtarsa. Da su lokacin sahabbai kai tsaye suke fahimtar abu, saboda Laraba ne kuma da Larabci ake musu bayani. To sai ya sa malamai suka keɓance wani ilimi daban suke kiransa da suna ilimin fiƙihu. Kuma idan aka ce fiƙihu a yanzu shi ake nufi. Shine malamai suka ba shi ta'arifi da cewa huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Malamai sun kawo ta'arifat da yawa, amma dai kusan wannan ya fi sauƙi kuma ya fi fito da abin fili. Ma'ana idan aka ce fiƙihu a wannan ma'anar wanda kusan shi ake nufi, shine ilimin, shine huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya, shine ilimin sanin hukunce-hukunce na shari'a.
Na mutum ya san hukunce
Yawwa, mutum ya san hukunce-hukuncen shari'a. Kaga ya fitar da hukunce-hukunce wanda suke na hankali, waɗanda suke na al'ada, na shari'a ake nufi saboda zancen shari'a ake yi, maganar Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka tsaya iya nan, mun ce ilimin aqida ba zai shigo ba. To amma ayya ta'arifin nan zai shigo. Sai suka ce al'amaliyya, wadda take hukunce-hukuncen shari'a wanda suke na aiki, kamar sallah, kamar azumi, kamar alwala, kamar zakka da sauran abin da yake shiga cikin ƙarƙashin wannan.
na aiki,
Kaga ilimin aƙida ba zai shigo ciki ba. Sannan sai suka ce al-muktasaba min adillata tafsiliya, wanda ake istinbatin su, ma'ana ake ciro su daga cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali yanzu in ce sallah wajibi ce, to saboda me? Sai in ce saboda faɗin Allah maɗaukin sarki aqimus salata. Kaga na ciro wannan ayar daga cikin Alƙur'ani mai girma, na faɗo hukuncin wata ibada wadda take ta aiki. Haka alwala, zan ce alwala dole ne mutum zai yi alwala. Saboda me? Saboda faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum zuwa ƙarshen aya. Kaga ya nuna mana cewa alwala wajibi ce. Na ciro daga cikin Alƙur'ani mai girma, mana na yi istinbatin ta, na ciro kuma dalilin ta ita kaɗai ba tare da wannan ba.
To wannan shine abin da malamai suke nufi. Ma'ana a taƙaice, wani ilimi ne da yake koya maka, ko kuma ilimi ne na sanin hukunce-hukuncen shari'a wanda suke na aikata wanda ake aikata su, wanda kuma ake ciro dalilansu daga Alkur'ani da hadisan manzo sallama, ba haka kawai kai tsaye ake kawo su ba.
To, lalle wannan bayanai suna buƙatan a ƙara warware su, duk da yake dai abin ya fito fili, amma akwai wasu gaɓoɓi da za mu ƙara bin su mu daɗa fito da su fili don saboda mutane su daɗa fahimta, a kuma daɗa warware zare da abawa. Kuma da haka ne za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Don haka jama'a masu kallon mu da saurare, kada a nisa da mu, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ba mun tashi ba ne. Mun gode da jimurin kallo da saurare da ake mana shiri.
نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadas.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.